Iyalan Annabi, tun da na san ku ba zan iya canza mazauni ba. Iyalan Annabi, na zaɓe ku, ba zan daɗa zaɓar kowa ba. Iyalan Annabi, babu abin da na nema kuma ba ku yi mun ba. Iyalan Annabi, ku kuka mun haka, ni ban rabu da kowa ba. Iyalan Annabi, kun saba yi muni kyauta ba dan na kai ba. Iyalan Annabi, ci na sha na ku ne, ba wani yayi mun ba. Iyalan Annabi, ba suturar da na saba ku kuka samun ba. Iyalan Annabi, ba na nema gun kowa in ba ku ba. Iyalan Annabi, ku tausaya mini dan kakan ku farin duba. Iyalan Annabi, dan Allah dan Annabi, ba dan na kai ba. Iyalan Annabi, ku agaza mini, ku tausaya mini dan Rabba. Abinda mutum zai mun ku hana shi, ku yi mini naku, ina tuba. Ina ƙaunar kwasan da Husaini da Faɗi malam mazan fama, da jagoran ku Muhammadu wanda da shi Allah ke alfarma, da wanda ya bi ku da gaske ya ba ku wilaya masu hannun dama. Ba zan so wanda ya bar ku ba ya ahalin da suke taraban barma. A lallai san kwakwai wala sosai, na rantse ba daɗi, amma mun kama mun damƙe mun kankama 'ya'yan zuljudi. Allah afuwa, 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 sassauci Allah alhadi. Wallahi zukatan sun da ku sosai, a tausaya mana ya ahadi. Allah zafin hanyar ya sami nan mu nan duka ba daɗi. Muna neman ƙarin madadi, wasu na cewa wai mun bi kuɗi. Abin haushi da takaici ma na jikinka yana da makauɗi. Wani bai haife ka ba amma zagi kai tsaye, wayo zan faɗi. Ya faɗi makina gani don mun zaɓe kwake tozarta mu, a dinga wulaƙanta mu, ana mana gori mu da iyayenmu. Batula, don soyayyarki da Annabi yana na suturta mu, ki nuna muna da mutunci a gunki, don Allah ki ji tausan mu. A ba wasu dama nan a cikin musu tallafa al'amarin bayi. Muna nema a wajen ku a ya alil baitin da muke koyi. Ina da gini ba wani mai arzikin ku masu rabon matsayi. Salamu alaikum ya ahalin da ake tarfa da ruwan sanyi. Idan kuka so komai za ku yi mana, masu isa da karamomi. Muna roƙo ya masu akwai a ɗaga mu a ba mu mukamomi. Mu taka dukan matsayin da wani ku ya taka don mu yi kalmomi. Komai kuka ba mu cikin hidimar ku yake tafiya a cikin komi. Kiran da nake ba za na bari ba, so kwabi ku cikin sauƙi. Mu sabu sami kakaki, mu kira kakan ku farin sarki. Mu ce mu dai sai ku, komai wala ba ma neman sauƙi. A gane ku ne kan gaba, ba wani inda ga ku jinin tsarki. A ya jama'a, ku tsaya ku ji, san wani ba zai yi mana rana ba. Gaba ɗaya an aiko mana Annabi ne ba don mu yi komai ba, sai don mu ba hanyar gaske da gaske mu tsira mu kama farin duba. Annabi ya ce baya neman komai a gurinmu da zai duba. Illa as'alkum aya ce da take magana bisa fannoni, sannan ta shafe kowa sai alil baitin da take nuni. Illal muwaddata fil qurba, lamarin nan ya ɗi mauta ne kenan, duk ɗan da ya je ba san su gaba ɗaya ya rasa imani. Muna ta tunatar da ku mutane amma ba ku ji komai ba. A yau mu ne banzaye a masu waƙa don ba mu ce wani ba. To billahi azim, duk wanda ya bar su ba za ya ji daidai ba. Su ne manufar Allah da ma'aiki, wanda ya bar su ba zai sha ba. Idan ɗaya isa sai an so shi a so shi, ba zan ce komai ba. Amma ba wani ɗa wanda ya kai ai mai so in dai ba su ba. Su umarnin Allah ne sai an so su fa, ba ra'ayina ba. Duk wanda ya bar su a gobe kiyama Rasulu bai san ya zo ba. Akan wannan zababbun kulura Allah ya kafa dokoki, sannan kuma Maliku ya ɗana tarko na gaske ya aje sarkoki. A yau kuma gashe ɗan ya dage ya buɗe wasu taskoki, yana so sai an faɗa tarkon Allah ya saki waƙoƙi.
A yau tsoron kara Ahlul Baiti ya saka mu cikin matsatsi, ana wani mugun zamani sai gudu ake a cikin santsi. Rabi da kwata duka sun faɗi sun yi warwas ga su cikin matsatsi. Duk wanda ya ɗau alul baitin nan shi zai fita cikin rintsi. Ga jirgin tsira an ƙi hau mun hau, wasu na mana ɗan kallo. In ba hauka ba na kan keke shi yake yi wa na jirgi gwalo. Duk wanda ya ɗau alul baiti ya riga kuma ya yi sama ƙololo. Abun mamaki mai gauta yau shi zai hantar me yalo. Muna ƙaunar alul baiti amma ba mu samu kulawa ba. A gun manyanmu mu karɓi gashi, a gurin mabiya ba daɗi ba. A gun maƙiya kuma mun saba sharri kazafi kuma ba ɗaya ba. Ina za mu yi mu ji sauƙi ya jama'a, afuwan ba mu gano ba. Abin nan ya ci tura, afuwa, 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 halarar koli. A samu mutane masu nagarta, ba mu masu farin hali, wayanda suke abu don Allah don annabu don su Imam Ali. Su yi manakar kuma su yi gori ko su kalli sun yi saluwali. Haɗa mu da masu shirin taimakawa annabi ya Allah kaji. Wato azuruhu wato wakiruhu waɗanda ta je musu har hanji, waɗanda akan 'ya'yan manzan Allah ba sa kallon geji. Akwai saɗa mu da su mu yi aikin don girman ka muna daiji. A ƙara haɗe tafiyar mu da sauran duk wasu masu hannun dama. A ƙara saka su fahimci kiran mu saboda batulu uwar girma. A fidda dukan wata barna cikin mu Allah ka fi gaban nan ma. Saboda isar alit takawa Allah ɗaukin ka muke nema. Idan na bauɗe ya Allah dan annabu na biɗi saitani, idan na saita a hanya to dan Allah annabu kare ni, sannan kome na biɗa dan girman Faɗima ya Allah bani, ka sakar in bi wani dan ya bani bare har ya wulaƙanta ni. Muna ji muna gani ya Allah mun tafi sun samun dawo, akan mu ba mu da shi su suna da shi lamarin yayi mun ciwo, kamar ba wani mai san yayan annabi kuma ga su suna yawo, suna kallo za a binne al'amarin nan sun ƙi su daddawo. Allah ga es uzuri na ɗimauta sosai na kawo ƙara, na san ka san me ke damuna kuma kai za ka yi gyara. Wannan tafiyar ka kafa ta ta ƙara zama ta fito fili ƙarara, asal ta saman kowace don girman karari mijin Zara, mijin Zara.